واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. A nan Ubangiji yana ce, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, ga waɗanda suke aikata alfahsha daga cikin matayenku, ga waɗanda suke aikata aikin zina daga cikin matayenku. Idan an ce wance ta yi zina ko kuma wance da wane suka yi zina misali, fastashhidu alaihin, hukuncinsu shine ku nemi shaidu fudu. Fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, mutane guda fudu daga cikinku, mazaje muminai guda fudu adilai, su zo su ba da shaida na gani, ba shaidar jita-jita ko kuma zato ba. Kowa ya ce lalle na ga wane yana zina da wance, kamar yadda dai aka kwatanta cikin wasu riwayoyi, kalmirwadi fil mukhula. Idan wa'annan masu ba da shaida sun saba wa juna wajen ba da shaida, wannan ya ce na gansu cikin gida, wannan ya ce a waje ne, wannan ya ce a falo ne, wannan ya ce na gansu a kan gado, wannan ya ce a ƙasa ne, wannan ya ce suna tsaye ne, wannan ya ce suna kwance ne. Ka gani, wannan shaida ga baki ɗayanta duk ta tafi, wato ta zube. Za a ɗauki abin da suka yi ƙazaf ne, wato ƙazfu ne ga wa'annan bayan Allah. Saboda haka za a tsayar da hukuncin ƙazaf a kansu, za a yi musu bulala, kowane ɗaya bulala 80-80. Me yasa Ubangiji ya tsananta akan wannan matsala? Ubangiji yana so tarayyar jama'ar musulmi ya zama tarayya tsarkakakke, tarayya ne wanda aka gina shi a bisa kyakkyawar niyya, kyakkyawan zato. Jita-jita ba su da mahalli a cikin tarayya irin na musulmi. Saboda haka kai musulmi ana koya maka abin da za ka ba da labarinsa tare da ƙarfi shine abin da ka gani da idonka. Idan labarin ya kasance irin wato wannan abin da ya shafi zubar da mutunci wani mutum ko kuma keta irilin wani mutum,